Wani yaro ya mun tambayoyi guda huɗu da na yi musu bayani akan azabar kabari, cewa tunda sun kusa jarabawa, sai na ce musu, to kun ga Allah ta'ala da yake shi jarabawa sa ba a repeating, sannan na biyu ba spill over, ba carry over, falan ɗaya ce. Sai ya ba mu amsar abin da zai tambaye mu don mu shirya. Za a tambaye kamar rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Na ce kowa za a yi masa waɗannan tambayoyin guda uku a cikin kabari. Man rabbuka, rabbi Allah, wa man nabiyuka, Muhammad, wa ma dinuka, al-islam. To sai wani yaro ya ce, to yanzu irin wanda suke yin hatsari su ƙone, su ya za a yi musu tasa tambayar, tunda misali ba su ma shiga kabarin ba, sun ƙone sun babbake. Sai na ce wanda ya yi su kafin su ƙone su babbake, shi zai dawo da su kuma ya musu tambayar. Sai na ba su kissar mutumin nan da ya ce idan Allah ya kama shi zai masa azaba wanda bai taɓa yi kowa irinta ba. Da haka sai ya tara 'ya'yansa ya musu wasiya, in na mutu ku ƙone ni, ku je ku ɗebi tokata ku barbaza ku zuba akan ruwa. Kuma yara suka bi wasiyan babansu. Kaga babansu na farko ya yi imani, na biyu ya yadda akwai lahira, na uku ya yadda akwai hisabi, na huɗu ya yadda mummuna yayi, na biyar kuma ya san za a tashi. To a nan ne shubhar ta shigo masa cewa tunda za a tashi za a gamu da Allah kuma zai hisabi, kuma hisabin nan ba zai zo da kyau ba a zatansa. Da haka sai yake ga idan ya yi wannan dabarar ya ƙone kansa ya sheƙe tokar ba zai dawo ba.
Za a neme shi a rasa.
A neme shi je lahira ma ba za a gan shi ba.
Kiyama zan neme shi.
So da haka ‘ya'yansa suka bi wasiyar babansu, ya mutu mai ko a jana'iza, a wanka, a sallah, a sali kafani, a je a binne. Sai suka banka masa wuta ya ƙone kurmus, suka ɗebi toka suka barbaɗa akan ruwa. Sai Allah ta'ala ya ce haɗu ka tashi.
Ya salam.
Kun fa yakun.
La ilaha illallah.
So da haka ya tashi. Allah ya ce to me yasa kai haka? Ce wallahi tsoron ka nake ji Allah. Na maka kaza, na maka kaza, ka ce ai ban ba, ka hana ban hannu ba, shine nake tsoron in muka haɗu za ka yi min azabar da baka taɓa wani irin ta ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah ya ce to je kana yafe ma. To kaga yanzu wannan mutum musulmi ba zai wannan ba. So da shi ma jahilci ne yasa yayi. Nace to kun ga wannan ya ma gudu ne, ya zama tokai ya gudu. Amma sai Allah ta'ala ya dawo da shi ya wato yi masa abin nan. To a cikin bayani na ce musu Allah ya yi aljanu daga wuta. So ni yaro daga hannu ya ce, malam to su tunda daga wuta aka yi su, kuma an sa su a wuta za su ƙone.
Za su ƙone. Ya salam.
Na ce za su ƙone. Na ce a yanzu misali kai ba daga ƙasa aka yi ka ba. Na ce amma yanzu ka taɓa jikinka za ka ga jini ya fito. A cewan asalinka kaza ne ba shi ke nufin wannan abin ko ba zai. Na ce wuta ma tana ƙona wuta, wata wutar ta fi wuta. Na ce to kaga yanzu asalin madda su wuta ce, amma Allah ta'ala zai sa musu yadda za su ji zafin wuta, saboda ba wutar ce yanzu ake ganin tana ci a jikinsu ba. Daga dai wuta aka ɗebo aka ƙera su. Kamar yadda mu ma yanzu ka taɓa mu ba ƙasa za ka ji tana zuba ba, amma kuma asalin maddar mu ƙasa ce.
Kuma ƙasa na iya cin jikin ɗan adam.
Kuma ƙasa tana iya cin jikin ɗan adam ya kuma a sake ƙera shi. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum ukhra. Nace kuma kaga ai ɗan adam abubuwa da yawa su zame masa tashi hankali. Nace yanzu in sanyi ya sanyi ai wahalar da mu yake, in zafi ya zafi ai wahalar da mu yake. Nace kuma mutum ana iya kashe shi da sanyi, ana iya kashe shi da zafi, ana iya kashe shi da rashin iska. Saboda haka kasancewarsa an yi shi daga ƙasa ba shi yake nufin dole kuma sai abin da ƙasa take ci. Nace yanzu ka ƙetta ashana ka jefa akan wuta, ai ba za ƙasa ai ba za ta kama ba. Nace to amma kaga kuma ɗan jikin ɗan adam yana ƙonewa. Nace saboda haka.